Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Kissa, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda ko da ya fita bata tambayi Zulaihat me ya faru ba. Dan ta ɗauka yana mata faɗa ne kan ta ƙi dawowa, ita kuma abin da ya sa ta riƙe ta saboda tana tausayin ta ne, don a tunaninta jarabar Akif ce ta hana ta ƙiba take ta ƙarewa a tsaye. Tun da ya koma abin duniya ya ishe shi, fatan shi kar Amma ta ji maganar da ya yi mata. Me yasa ya je ya same ta? Sai da Anty Murja ta ce ya kiyaye kar ta tunzura shi, ya yi abin da za ta ja tebul ta juye a kan shi. Sai dare ya sake komawa sashen a ɗararre, Amma ta tambayi ina ya tsaya bai ci abinci da rana ba. Tun da na dare ba ci yake ba, ya ce ya ci a gun Anty Murja. Sai da suka gama cin abinci ta ce Nadiya da Zulaihat su je ɗaki, na san kana buƙatar iyalanka. Ka yi haƙuri jikinta ya ɗan ƙara sauƙi, na san kana buƙatar matarka kusa da kai. Amma lafiya ai ta kori komai, kuma ni ina ga inda wata matsala asibiti ya kamata ku je, ba wai ku yi shiru ba. Al'amarin zai zama da cutuwa. Shi gaba ɗaya bai gane kan bayanin Amma ba, kuma bai so ya yi magana ya jawo wa kanshi wata matsalar. Don haka godiya ya mata ya tafi gun Anty Murja yake faɗa mata. Sai da ta yi dariya mai isar ta sannan ta mai bayanin abin da Amma ke nufi. Tashi ya yi ya bar gurin zuciyar shi fal damuwa, yana tafe yana mita, to ita wannan jarababbiyar ma ai daga ganin ta harija ce. Gyara Amma ta fara yi wa Zulaihat da abubuwan da suka kamata, wanda zai sa ta ci ko da wanda zai sa ta jure wahalar shi. Wannan gyara ba kaɗan ba ya shiga jikin Zulaihat. Bayan kwana 2 aka wayi gari da saƙon Zinat da ya iso zuwa kowane sashi, inda take ba da haƙuri kan abin da ya faru na rashin sanar musu ba ta yarda da auren ba tun farko. Ta so ta yi biyayya amma zuciyarta ta ƙi ba ta goyon baya saboda ba za ta iya son shi ba. Ƙarya ne, shi ne abin da Akif ya iya furtawa. Zinat tana so na don ita ce ma ta shigo rayuwata. Bige-bige ya ringa yi har ya galabaita ya zube a wurin. Ranar kwata-kwata kasa sa komai ya yi a bakin shi still. Zuciyar shi ba ta yarda Zinat guduwa ta yi ba, ya fi yarda yau ma sa ta aka yi. Zuwa dare ya galabaita, jin shi shiru ya sa Amma zuwa sashin nasu, nan ta gan shi a galabaice. A taƙaice ranar sai da aka sa mai ruwa. Amma ta turo Zulaihat ta zauna da mijinta don ta kula da shi. Washegari da sassafe aka ƙara aiko mai saƙo, wannan karon bidiyo ne na Zinat da Abdallah a cikin garden suna wasansu na masoya. Sai da suka gama Zinat ta ce ka yi haƙuri yaya, amma na samu muradin zuciyata. Ka yi haƙuri, na san kana so na amma na fi buƙatar goyon bayanka a yanzu. Ko ba komai a matsayin uba kake a gurina, don Allah kar ka canza hakan. Ka sa mana albarka ni da abokin rayuwata. Zulaihat da ke gefe da gudu ta fita tana sakin wani kuka mai ciwo. Me yasa Zinat? Me yasa? Har kin samu farin ciki za ki yi aure bayan ba na tare da ke? Ta ya za ki yi aure ba ma tare? Shin kina da wani farin ciki bayan ba mu kasance a sashinsa ba? Ban tsammaci hakan ba. Akif ya rasa me ke mai daɗi, zazzaɓi mai zafi ya saukar mai. Sai da Amma ta so ta ga Zulaihat. Ta zo ta ga Zulaihat ba ta nan, ga halin da yake ciki, likita ta kira. Ya sake duba shi ya ce a sa mai tawul mai ruwa a jikin shi a goge jikin. Ya ba shi magani ya tafi. Ɗaki Amma ta je ta samu Zulaihat na kuka, rarrashinta ta yi sannan ta fara mata faɗa kan gudun mijinta da take yi. Kin ga yanzu ga shi can zazzaɓi ya rufe shi. Ban ɗauka haka zai kasance daga ɓangaren ki ba, a tunanina son da kike mai zai sa ki iya karɓar shi a duk yadda kika same shi. Amma sai ga shi tun ba a je ko'ina ba kina gudun shi. Anya ko wannan soyayya ce? Ɗago jajayen idonta ta yi ta ce Amma, na rasa soyayyata a lokacin da na rasa ‘'yar uwata. Bubbuga bayanta Amma ta yi ta ce kina nufin kin zaɓi rasa soyayya ta biyu a rashin soyayyar farko? Ma'ana kin yarda ki rasa Akif ba ki damu ya mutu ko ya rai ba? Tunda ‘'yar uwarki ta ƙi dawowa? A'a Amma, babu abin da zai sami yaya insha Allah.
In kuwa haka ne, to ki cire duk wata damuwa ki rungumi aurenki, in ba haka ba da ni da ke muna gab da rasa shi baki ɗaya. Zazzaɓi mai zafi ne a jikin shi, likita ya ce a sa mai ruwa, amma ina ga me zai hana tunda kin san sanyi yake ji, ki je a matsayin matar shi. Hakan zai taimaka sosai. Ina ga bari in je, sai an jima. Ta daɗe a gurin tana tunanin me za ta yi. Ganin lokaci na tafiya ta kira Kamila ta faɗa mata, nan ta faɗa mata yadda za ta yi. A tsorace ta yi wanka. Ta sa turare daidai misali, hijab kawai ta sa a saman towel ɗin ta nufi ɗakin shi. Da sallama ta shiga, ta ji bakin shi na kaf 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 tsabar haɗuwa da haƙoran shi. Da sauri ta ƙarasa, sambatu kawai yake, kuma tana ji duk akan ‘yar uwarta ne. Bayin shi ta shiga ta ɗebo ruwa, ta ɗauko ƙaramin towel ɗin ƙanƙara, ta buɗe firij ta ɗauko. Ta sa a ruwan ta fara goge mai jiki, tsabar zafin zazzaɓi bai sani ba. Har ta cire mai jallabiyar jikin shi ta goge mai jiki tsaf. Jikinta sai faman rawa yake. Ɗaukar ruwan tai ta je ta zubar, ta dawo bayan ta shanya tawul ɗin, hijab ta cire ta hau kan gadon. Daga ita sai tawul ɗin, zuciyarta na wani irin bugawa kamar zai fito ƙirjinta. Rufe ido tai tana karanto addu'a don samun nutsuwa. Kusan minti 2 kafin ta yi jarumtar matsawa jikin shi ta ɗan rungume shi ta gefe. Zinat dear, ya faɗa cikin magagin zazzaɓi. Na sani za ki dawo gare ni. Na san kina so na. Ba ta san sanda ta rufe mai baki ba don ba za ta iya jin wannan maganganun nashi ba. Ƙoƙarin cire hannunta yake, ta ce, in kika sake magana tafiya zan yi. Cikin wata irin murya da bata san ina ta samo ta ba. Ta ce, in ka sake magana tafiya zan yi. Akif bai sake magana ba sai sake janyo ta jikin shi kamar ta ce za ta gudu. Kun san mai zazzaɓi sanyi yake ji, don haka ɗumin da ya ji a jikinta shi ya sa ya ƙara kanainaye ta kamar zai maida ta ciki. Ita dai gaba ɗaya a mugun tsorace take, amma haka ta yi lamo. Ko ƙwaƙƙwaran motsi ta kasa yi, sun daɗe a haka har ta ji numfashinta ya canza. Sai da ta tabbatar barcin ya yi nisa ta fara ƙoƙarin cire jikinta a nashi. Amma ta kasa, dole ta haƙura duk da tana tsoron ya tashi zazzaɓin ya sauka ya fassara ta. A haka barci ya ɗauke ta ita ma. Barci suka yi sosai kasancewar sun daɗe ba sa iya barci cikin nutsuwa. Kasancewarsu guri ɗaya ya ba su kwanciyar hankali da nutsuwar zuciyar da suka daɗe ba su da shi. Uku ta gota kafin Akif ya farka bakin shi ɗauke da addu'ar tashi daga barci. Jin shi ya rungume da kamar mutum. Da sauri ya buɗe ido ya sauke ko a kan kyakkyawar fuskarta. Zabura ya yana ƙoƙarin zame hannun shi, hakan ya tashe ta, tana buɗe ido suka haɗa ido. Tashi ya da sauri, ita kuma ta yi saurin jan bargo ta rufe jiki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me ta aikata mai? Yana tashi ya ga daga shi sai gajeren wando. Shi kenan yarinyar nan ta cuce shi, sai da ta ga ba shi da lafiya bai san inda kanshi yake ba. Kallon ta ya da tsantsar tsana ya ce, kai, there is no limit to your shamelessness. Yanzu sai da kika ɗau advantage ɗina ganin ba ni da lafiya. Tashi ki ɓace min da gani tunda kin samu abin da kike so, ki tashi. Wallahi kafin in kakkarya ki, na rantse da Allah. Kuma wallahi Allah ya isa dan ban yafe miki abin da kika min ba. Ni ba ɗan iska ba ne, ban taɓa iskanci ba kuma ba zan fara a kanki ba. Mayyar maza kawai. Jikinta na rawa ta tashi daga bargon da naɗe a jikinta ta fita tana kuka. Zama ya yi a gurin dafe da kai, hannu biyu-biyu yana maimaita inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya zai yi da ranshi? Yarinyar nan ta cuci rayuwar shi, shi kenan ta gama da shi. Ya fi minti 30 a gurin, da ƙyar ya tashi ya shiga bayi ya yi wanka. Nan ma ya daɗe yana sakarwa kanshi ruwa yana cuɗa jikin shi kafin ya yi wankan tsarki ya fito. Sallah ya yi, a sujjadar shi ya shiga rizgar kuka. Dan iya cuta dai ta cuce shi, Allah ya kawo mai mafita. Zulaihat na shiga ɗaki ta saki wani irin kuka mai tsuma rai, daga taimako sai ya maida ta wata iska, ‘yar iska, ita me za ta mai? Ina ma ta san ya ake yin abin da yake tunanin ta yi, kuma ma ko kunya bai ji ba, har da wani yi min Allah ya isa. Ganin lokaci ya ja ya sa ta tashi da sauri ta nufi bayi ta yi wanka ta zo ta gabatar da sallar azahar.
Ba ta tashi ba sai da ta yi la'asar. Sai mita take a ranta kan abin da ya faru. Wato ta taimake shi, shi ne zai saka mata da sharri. Rintse ido ta yi tunawa da abin da ya faru, ta gode wa ma da ba zai iya tuna komai ba. Akif ko kuka ya zauna ya yi ta yi kamar wani ɗan goye, shi bai yarda ba an yi mai fyaɗe. Allah ya isa ko ya yi ta cikin kwando. Anty Murja ta yi ta kiran shi bai ɗauka ba, dole ta kamo hanya ta zo sashin, haka ta same shi yana riskar kuka kamar wani ƙaramin yaro. Juyin duniya ya faɗa mata me ya faru ya yi shiru. Kallon ɗakin ta yi ta hango hijab yashi a ƙasan kafet, ga tawul a kan gado. Ta ce, "Wait, zuwa ɗakin nan ta yi ne?" Kasa ɗago kai ya yi balle ya amsa mata, ɗan jijjiga shi ta ce, "Wani abun ne ya faru? In ba ka yi magana ba ya za a yi in sani?" Cikin kuka ya ce, "Ta ruguza min mafarkin mallakar ‘yar uwarta. Shi kenan na san Zinat ba za ta yarda da ni ba, ba za ta zauna da ni ba." Wani dogon tsaki ta ja ta ce, "Me yake damun ka ne? Addini bai hana ka ka saki Zulaihat ka auri Zinat ba, ko da kuwa ‘ya'ya nawa ta haifa maka. To don me za ka damu kanka?" Cikin ɗaga murya ya ce, "Zinat ba za ta yarda da ni ba. Auta, ka natsu don Allah, ka kwantar da hankalinka ka saurare ni. Ni fa saboda wasu dalilai na fara zargin Zinat da kanta ta gudu ta bar ka." Girgiza kai ya hau yana, "A'a, soulmate ba za ta yi haka ba, na san tana so na. Auta, idan idanunka sun rufe, mu namu a buɗe suke. Zan ci gaba da bincike har in gano gaskiyar abin da ya faru. Kar ka manta na faɗa maka duk wanda ke da laifi sai na hukunta shi, hakan kuwa na nufin ko ita Zinat ɗin. Ba Zinat za ki hukunta ba, ni za ki hukunta. Saboda kin san ba zan iya jurar ganin damuwa tattare da ita ba. Beside ma, na san abin da ya sa kike zargin ta saboda wannan saƙonnin da ake turo miki ne ko? Auta kenan. Ko ma mene ne lokaci zai mana bayani. Ka tashi ka je ka ci abinci, na ƙoshi." Ai ko wallahi tashi za ka yi ka ci, don ba za ka kashe kanka a kan wanda ba su ma san kana yi ba. Kuma in ka mutu ba su yi asarar komai ba. Mu suka cuta. Tana kaiwa nan ta fice, Amma ta kira tana ta sarfa masifa sai da ta gama. Ya ce, "Yanzun dai abinci ne ko? To zai ci, kar ki damu. Mu ma da kike cewa ba mu da asara in wani abin ya same shi, to muna da ita albarkacin zaman tare. Ko da ba mu haɗa komai da shi ba, sannan ina gargaɗin ki. Matar shi matar shi ce. Ko me ya haɗa su kar ki yarda ki ce za ki shiga tsakaninsu. Don bare ce ke a ciki. Matar shi ta fi ki kusanci da shi, don haka tun wuri ki ja girman ki." Yana kaiwa nan ya kashe wayar ya kira Amma, da kanta ta je ta sa Akif ya ci abinci. Ta zauna suka ɗan taɓa hira kafin magariba. Tare suka fito ya wuce masallaci. Zulaihat na kwance kira ya shigo wayarta, ta duba ta ga ɓoyayyiyar namba, ta maida wayar ta ajiye. Haka aka yi ta kira tana ƙin ɗauka, amma aka ƙi daina. Aka ƙi daina. Ɗauka ta yi ta zauna ta ɗaga da niyyar masifa, ta ji an ce, "Lallai Twiny kin daina sona." "Other half?" Ta faɗa cikin raunin murya. Na ce kin daina sona, if not ya za a yi jikinki ya kasa faɗa miki ni ce ke kiran ki? Ki yi haƙuri, ban yi ba. Kin yi abin da na sa ki, ta ya zan iya haƙuri? Kin ƙi yin abin da na sa ki, ta ya zan iya haƙuri? Wallahi na yi, na je amma ya ƙi kula ni. Kuma ma ɗazun har Allah ya isa ya min wai na mai fyaɗe bayan babu abin da na mai wallahi. Ban fahimce ki ba. Bayanin abin da ya faru ta yi mata, ba ta ɓoye mata komai ba. Ta ƙarashe ta fara roƙonta don Allah ta dawo, ita ta haƙura. Kin ga Twiny, ki fa wani daina asarar hawayenki wallahi. Dan da zan dawo yanzu in aure shi tun farko babu abin da zai sa in guje shi. Ki rungumi mijinki kawai, ni ma na samo role model ɗina, ehe. Ba ki gan shi ba, kyakkyawa da shi kuma yana so na kamar yadda kike son mijinki. Iyayen shi na so na kamar yadda Amma take son ki, kin ga to me na nema na rasa? Soyayyar ku, ita ma kuma in kin yi abin da nake so, very soon za mu kasance tare. Mun samu cikar farin ciki baki ɗayanmu. Oh, na tuna. Akwai saƙo da zan aiko miki, make sure kin yi abin da na ce in har kina so ki gan ni.
Bye, ta kashe wayar. Tagumi Zulaiha ta yi don dai ta san ko gaisawa Zinat ba ta bari sun yi ba, ga shi da ta gama magana ba ta jira cewarta ba ta kashe wayar. Da tunanin abin ta yi barci a kan dadduma, Zinat kuwa tana gamawa ta juya gurin Abdallah ta ce, "Yaya, ya yi? Very good. Yanzu wannan kaɗai ya isa ya wanke Zulaihat daga zargi. Aikinki ya yi kyau, my diamond. Amma faɗa min gaskiya, do you see me as a handsome? Ko faɗa kawai kika yi don Akif ya ji haushi?" Rasa abin faɗa ta yi ta juya za ta bar gurin, hakan ya sa shi cewa, "Ko ba komai na gode da aka kira ni role model. Insha Allah wata rana I will win the model." Bata kula shi ba ta wuce tana murmushi. Ba ta son shi amma ba ta jin cewa ba za ta iya auren shi ba. Yana da duk wani abu da take muradin ɗa namiji ya mallaka kuma yana mata. Son da take so daga abokin rayuwarta. Washegari Nadiya ta kawo wa Zulaihat saƙo, Zinat ce ke faɗa mata cewa ta cire tsoron Akif a ranta in tana son samun galaba a kan shi. Tsoron shi da take ya sa kullum tazara ke ƙara yawa a tsakaninsu. Ba ina nufin ki zama mara kunya ba, a'a. Ina nufin ki zama mai jajircewa, ki daina nuna gazawarki a komai. Sannan uwa uba ki sake ki yi rayuwa kamar kina gidan miji. Ina nufin wayayyiyar mace a gidanta, ba ki maida kanki wata ƙidahuma ba. Da ƙarfi da yaji, babu amfanin ajiyar kayan da na siya. Don duk lokacin da zan dawo sun zama tsohon yayi. Don Allah ki saki jikinki, ki sato zuciyar mijinki. Za ki iya, babu abin da ya fi ƙarfinki sai in har ba ki sa kanki ba. Ki yi yaƙi da kowa a kan mijinki. Ki cire mai sunan kowa daga bakin shi. Ki daina tuna cewa tare muka zo duniya, ki sa ni a matsayin wacce ba ki taɓa sani ba. Hakan zai ba ki ƙwarin gwiwa. Na san kina tunanin me yasa za ki saurare ni ko? Kar ki manta, aure zan yi nan da wasu ‘yan kwanaki. Za ki so mijinki ya rinƙa ɗaukar zunubi na tunanin matar wani? Ko za ki so aurena ya mutu da wanda nake so? To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni.